بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
فصل.
Wannan fasali kenan.
وأما أقواله صلى الله عليه وسلم.
To, an taso daga waccan magana ta farko. Idan ba a manta ba, tun a cikin azumi ana ta magana ne akan abubuwa guda uku da suka shafi shugaba. Abubuwa guda uku wanda kowane ɗan adam yana cikinsu, amma ya na shugaba yake? Ƙudurin zuciyarsa, maganarsa da aikinsa. Ba wannan ukun kenan? To yanzu an yi magana akan ƙudurin zuciyar manzan Allah. Babu kokwanto, kokwantan Allah kamar ƙwayar zarra bai taɓa shiga zuciyar manzan Allah ba. Shine akan wannan martaba, duk wanda ba shi ba ya faɗi daga wannan martaba. To yanzu an taso kuma za a dawo kan aqwal, magana. Dan adam ya buɗe baki ya magana. To ya magana shugaba take? Ya maganan manzan Allah take? To kowa dai ya riga ya san duk wani makhluki a duniya, yau in ya faɗi daidai, gobe zai faɗi ba daidai ba. Wannan ƙa'ida ce. Duk wanda ka zaɓa a duniya ka ce shi kullum daidai ke faɗa, to daga ran nan ka tauye masa martaba ma. Don kuwa ka san abin da ka faɗa ba haka ba ne. Zai samu sahau wani lokacin ya faɗa abin da shi a zatansa haka ne, kuma ba haka ba ne. Wani abin zai rikice masa ikasa gane ya abin yake. Wanda ya tsira gabarin wannan shine Kamilu Zaki, shine wanda tun daga ran da ya fara buɗe baki ya magana, tun daga ran da ya fara buɗe baki zai yi magana har ranar da iwa fati ran 12 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 11 daga hijirarsa, to bai taɓa faɗar saɓani ko guda ɗaya ba. To abin da ake so a cikin irin waɗannan fagage, tafakkuri za ka yi, ka dinga tunani, ka dinga halarto da abin da ake so ka gane. Martabar wanda ake gaya ma ɗin, yaya zuciyarka ta kama. Kullum muna tunawa mutane, kullum muna tunawa junanmu gaba ɗaya. Allah tabaraka wa ta'ala ya yanke wa kowa hanzari akan annabi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba ran da dan adam zai je gaban Allah da wani kuskure da i akan annabi kuma har isa mu hucewa Allah bai kama shi ba. Ba za a samu makhluki guda ɗaya da zai yi haka ba, saboda abin da yasa ya riga ya yanke wa kowa hanzari tun farkon fari. Gaya maka iya ce sunansa Muhammadu, sunansa kenan. Da haka za a dinga kiransa min awwalid duniya ila akhiriha. Ko ko kai a ganin ka sunan kurin aka liƙa masa, babu wani abu daga waje. To wannan sunan shi idan ga katantanwa, idan ga kewaye shi daga ciki hamdu ne, daga da'irar sama hamdu ce. Ba a taɓa hango abin da ba hamdu ba ga annabi. An ka hango wani abu ba wannan baka shirya za ka shiga wutar jahannama. Sunansa Muhammad. Ya dinga tasarrufi, Allah ina cewa ba kwa gani ne cewa shi dama abin yabo ne? Ba kwa ganin cewa shi abin yabo ne da'iman?
Lisanul hali i magana, lisanul maqali i magana. Kullum Allah ne ke faɗar haka, ka je masa kayi tuntube a kansa kuma ya ƙyale ka? A kiyaye shi, a kiyaye daraja annabi. Allah yana nufin wani abu. Idan yana aikinsa ta kan wannan siffa ta aiki, shehi yakan ga mana cewa ko annabi ne kai ka kiyaye Allah. Shi sa annabawa da masu ɗaukakan matsayi waɗanda suke da kujeru manya-manya na walittaka da soyayyar Allah sun fi kowa tsoron Allah, saboda duban aikinsa ma ya isa ka jin tsoro. Ya girgiza wani irin abu dan abin da yake buƙata akwai waɗanda baya buƙatar su su tsira, sai i girgiza wani abu shikenan ita zubar da mutane kuma don ku ba abin da zai biyo baya. Shi dai mizaninsa shine a kiyaye masa wannan shugaban. Idan ka tsira akan shugaba to har agun Allah ka tsira. Idan ka faɗi a lamarin annabi har agun Allah ba za ka tsira ba. Shi sunansa kenan Muhammadu. To yanzu duk littafin nan fa da muke karantawa, da duk littattafan tarihi a duniya da ake karantawa, da ƙur'ani da ake karantawa, tabbatar da sunan Hamdu ake ga annabi. Billahi lazi babu abin da ya kishiyanci wannan. Idan ku kana karatu sai ka zo wani guri sai ka ga sunan Muhammadu an yi ƙasa da shi ko an dusashe shi, to wannan ba karatu ba ne, goge shi ka wurgar da shi. Sunan ya fito tar a idanka, ka ci gaba da tafiya. Idan ku ka gaba ka ce a ni da wannan karatun zan dogara, to ka shirya da shi za ka shiga jahannama lallai lallai. Saboda Allah ba zai ɗaga wa kowa ƙafa akan manzan Allah ba, ba zai yafe wa bayi ba. Ko dukkaninsu za su saba wa annabi, dukkaninsu zai kona su. An faɗa a hadis ya gaya wa Annabi Musa ce duk wanda ya zo gabana ina ja da Muhammadu sai na kona shi, ko annabi ne shi. To ka gani ayyukansa suna ina tafi da yayi aiki sai lisani na halar Ubangiji ya gaya musu ya ce kuna la'akari da cewa shi waye ko? Kuna la'akari da cewa shi waye ko? Nan fa taimakon addini fa za a tafi. Sahabbai suka ce da shi fita za mu je mu aran gama da kafirai mu kace-kace da su. Ba shi Allah yake so ba? Amma a ran nan Kamilu Zati ya ce a'a ni ba na so a fita. Ba na so a fita. Sai Allah ya ce to in kuka fita zan karera ya ku wallahi. Addini fa za a cira. Sunan addini za a daga. Suna cewa da manzon Allah hal nahnu jubana, mu fa ba matsorata ba ne ya Rasulullah, mu fita mu je mu aran gama da kafiran nan. Suna tuno da abin da ya faru a ranar Badar. Nan kuma Ubangiji yana cewa ba ranar Badar za ku duba mun ba, zatin annabi nake so ku kula da shi. Suka ce ai fita za a yi, ice a zauna, suka ce fita za a yi. An yi karo? Yace na yadda. Sai ya shiga gida. Yace na bin abin da kuka faɗa ɗin. Shikenan ya shiga isa kayansa na yaƙi ya fito. Fitowarsa ke da wuya suka dawo cikin gane layinsa, ba irin na a faɗa shi ya faɗa ba ne. Suka ce mun haƙura mun dawo kan abin da kake kansa ya Rasulallah. Ya ce a'a, tun da hannu ɗaura kayan nan sai mun fita. Sai ya ce amma ku yi haƙuri. Da aka fita sai da aka zubar da sahabban annabi guda 70, wanda kullum yanzu ka je Madina ya kaje ka ziyarce su. Ta sanadiyar kalma ɗaya ya ce eh, suna cewa a'a. Aka kashe su, aka kashe su, aka yi musu mikin da ba su taɓa gamuwa da irin wannan ba, saboda karo guda ɗaya tak.
Wanda shi kuma karan nan akan tawili ne suka samu wannan sabanin. Saboda su suna ganin yaƙi za a je, ɗaukaka kalma Allah za a je. To ko a cikin ɗaukaka kalma Allah ne, kiyaye sigar sirrin Muhammadu, ka kiyaye shi da kyau. Balle yanzu mu da muka gangaro ƙarshen zamani, abubuwa da yawa ga sunan suna tasowa, wanda kai da kaji wannan abu ka san Allah yana nufin wani abu. Ka san wata wuta ce da ta tashi, ko kai da kake so ka yi difa'i abun ka shiga hankalinka, ko kai da kake so ka kare abun ka yi taka tsantsan. Ba wanda shi yake ƙoƙarin ana jawo shi yana furjewa ba. Ba a yin wasa a nan gurin. Yanzu dai gashi magana za a yi akan aqwal, maganar sakurun hurufin nan da muke faɗa ya nasa yake. Nan dai gashi nan kullum ana karantawa sirrin hijira. Ba taguwarsa ya hau kanta ba, sai na Abubakar ya sai taguwa biyu, shugaba ya hau guda ɗaya, sai na Abubakar ya hau guda ɗaya, suka tafi hijira. Da aka je kowa so yake manzo Allah ya sauka a gidansa. Bayan da aka yunkura aka tafi kwanakin nan ƙwaya 8 dai da aka yi a hanya ko ƙwaya 9, kowa yana tunanin ni ne na cancanta shugaba ya zo gidana ya zauna. Me ya faru? Sai isauka daga kan taguwa, ya ce hallu sabilaha, taguwan nan yanzu ku ƙyale ta, ku ƙyale taguwan nan, kar wanda isha gabanta, kar wanda i riƙe mata linzami, kar wanda i riƙe mata akala, a tsaya kurun. Fa innaha ma'mura, domin umarni take, direction take karɓa daga da Allah. Dalili kuwa saboda ta ɗau zatinsa na hamdu, ta kawo shi cikin Madina. To yanzu ta kai mukamin zance da Allah wannan taguwar. A kwanakin nan da ta yi ‘yan ƙwayoyi da ba su kai 10 ba. To kana da idan gani? To sai ka ga ita sai da Amina ya take ita kuma. Wacce ta ɗauki zatinsa ta fito da shi duniya. Ita ce mashhadin ƙarshe. Sidi Abdullahi shine mashhadin ƙarshe. Lam yazal rabbi yanquluni min al-aslabil karimati ila al-arhami dahirati. Tun daga Adamu manzo Allah ya ce Ubangiji bai gushe ba, in ya fito da ni daga wannan tsatsarkan tsatso sai i kai ni cikin tsatsarkan mahaifa. Yace har sai da na fito tsakanin Sayyidi Abdullahi da Aminatu. Yace ban taɓa shigo hanya mummuna ba. Amma alƙali Iyad ya faɗi wata magana, ina cewa a cikin bayi akwai waɗanda kataballahu alaihi shaqa'a hatma, akwai wanda Allah ya rubuta wajibi ne sai sun halaka. Tun a alamu zarri ya rubuta waɗannan tsinannu ne ba za su tsira ba. Manzon Allah a bayyane yake, manzon Allah a fili yake. Yaren da ake gazance da annabi a cikinsa a duniya a fili yake, wanda suke ji sun san idan an zo da abin da ba zai karɓe shi ba za a yadda shi ne gaba ɗaya. Tsira da aminci tabbata a gare shi. Shi tsarki ne, duk abin da ya shafe shi in baka gano tsarkin nan ba, ja da baya malam, ka tsaya, ka tafi gurin waɗanda za su ruhinsu zai barbari naka, don kai ma ka shiga cikin rundunar Allah. Kar ka je ka yi wa Allah gaggawa, billahi allazi sai ya karya ka. Baya jin wani abu, baya ganin komai sai annabi. Mashagalta da yawan salati ga annabi a wannan lokaci.
Mu shagalta da yawan halarto da girman zatinsa a zuciyarmu. Mu shagaltu da yawan ambatansa da jamalarsa. Kusan shine maganin abubuwan da muke ji yanzu. Baka da ikon da wanda Allah ya toshe kunnensa ka iya jiyar da shi magana, ba za ka iya ba. Baka da ikon ka jiyar da wanda yake Allah ya cire ruhinsa gaba ɗaya, ka ce za ka yi magana da shi, ba za ka iya ba. Saboda haka a yanzu ga shi dai abin da za a yi magana a ƙawalu na annabi, zantukansa ya suke. Shi baya magana sai akan gaskiya, bai taɓa faɗa komai ba sai gaskiya. Kuma zancensa kamar yadda aka sha faɗa, kaga dalilin da isa maluma suka tsaya suka dinga ƙoƙarin tattace abubuwa iri-iri saboda cushe, saboda ruhin shaidanci da ruhin sharri da ruhi na dassi, bai bar hatta halar manzon Allah bai bashi ba, ballantana wasu bayan Allah ko waliye ko menene. Nan a cikin akawalin nan magana garani ku fa za mu shiga yanzu. Garani kulula su za a yi magana ne wanda za a ji kuma mai abin ya kunsa. To amma ala ayi halin, kana rayuwar nan baka san ranar da za a cire ranka ba, to ka shiga hankalinka, kar ka yadda. Isa shi ya ce tahaddusan bi ni'matin lahi, muna faɗa cewa mala'ikan mutuwa ba zai zo isame mu cewa ba mu shirya ba. Yace wallahi mun shirya idan mala'ikan mutuwa ya zo, domin inda muke kansa nan Allah ya yarda da wannan abu. Saboda hidiman manzon Allah, zuciyarka ta samu hasken annabi, ka samu makama, ka samu gurin tsayawa a halararsa wajen soyayyarsa, nan al'amari zai ma daidai. Idan al'amari ya cuɗe maka, ba ka da wanda za ka koma gurinsa, domin a cikin ramin kabari za a je a saka. Ba kuma za ka dawo ka gaya wa mutane ko kuma ka dinga, har ma Allah zai gaya mana cewa mutum yana cewa rabirji'un, Allah ka mai da ni duniya mana, na gano masifar da na jawa kaina, mai da ni duniya in gyara. Allah ce kalla, baka isa ba wallahi, ba za ka koma ba. Saboda haka a yanzu lokaci ne da ‘yan uwa, ko da ka ji waɗansu abubuwa, wata ƙura da take tashi, ka yi ƙoƙari matuƙa gaya ka nisanta kanka da jin abin da aka faɗa. Farko kenan. Duk inda ka san in ka raɓu gurin za ka jiwo abin da aka faɗa, ka fita daga nan. Kar ka yadda. Dan billahi allazi la ilaha illa wa ƙarfin manzon Allah da jalalarsa a gurin Allah, sai Allah ya tsaye da kai, me yasa ka ji abin da aka gaya wa masoyina? To mutane ba su san haka ba. Tun yana takama, ai mu mun iya bincike, mun iya bahasi, mun iya karatu. To je ka kai karatu, ka je ka gaya wa Allah kai mai karatu ne. An muƙabala za ka yi da Ubangiji, ka je ka yi da shi, amma zai nuna maka yadda al'amari yake. Kuma tun a duniya zai gaya ma cewa ka san ni ba a zalimi ba ne, ba na zalunci, wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. To ya ce to kaga yadda na halicci shugaba ko? To me ka zo masa da shi wanda ni ba zan yarda ba? Mutane suna ɗaukan al'amari ɗan ƙarami ne. Al'amarin nan kwa ya mamaye tun daga arshu har zuwa farshu, lamarin shugaba. Wannan ta sa dukkan magabata tsarkaka masu girman daraja suka rayu a duniya cikin lafiya, suka koma cikin lafiya. Ba mu da muka zo muka tadda wannan hayaki da wannan musibu da ake tada su a duniya ba, wanda da ka ji wannan gwanda a ce ka mutu kana kwanta a ramin kabarinka. Ba a yi wa shugaba wasa, ba a raina janibin annabi. Duk wanda ya raina janibin annabi ya halaka. Abubuwa da yawa na sabo da ka yi sabo ka ce Ubangiji na, zai ce ya abdi, bawa na, me kake so?
Ka yafe mun, ce na yafe maka. Ka yi laifi, na yafe ma. A inda ba a rubuta wannan ka'idar ba shine a janibin annabi. Ka saba masa kuma ya ce na yafe ma, ba a taɓa yin haka ba. Mustahili ne ma a gurinsa. Gurin Allah ka taka masa shugaba ya ce na yafe maka saboda ka iya magana, wallahi ba ka isa ba. Ka isa ba. Da ka yanzu mu ta istighfari, ta yawan salati, mu ta yawan salati, mu ta yawan salati, mu shagaltu da kyau da ganin girman annabi, ta yi masa yabo, ɗauki littafin da izo mana da shi mu karanta, karanta ɗabi'o'insa, tadodinsa, mu karanta su. Abin da ya karo da girman annabi mu wurgar da shi, shi ne tsiran mu a gurin Allah. To za a shiga magana shugaba yanzu. Yaya maganarsa take?
وأما أقواله صلى الله عليه وسلم فقد قامت الدلائل الواضحة بصحة المعجزة على صدقه.
Amma zantukan shugaba sallallahu alaihi wasallama, haƙiƙa dalilai bayyanannu sun tsaya da ingancin mu'jiza akan gaskiyarsa. Shi mai gaskiya ne, shi ne gaskiya ma, wanda Rabbul Izzati yake kiransa da gaskiya, shine alhaqu, ba ma abocin gaskiya ba, shine gaskiyar ma gaba ɗaya. Allah ya ce allazina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum wallazina amanu wa amilus salihati, sannan sai ce wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, sai ce wa huwal haqq. Allahu akbar. Mutane suna jin abin da Allah yake ga mu Allah. Zalika bi anna allazina kafaru tabu'ul batil wa anna allazina amanu ittaba'ul haqqa. Yace shine alhaqqu, shine gaskiya. Wata ran kuma sai ka yana cewa qad ja'akum minallahi nurun, ga babban haske na nan ya taho. Fitilar da sai yana zuwa zai in yi kunna duniya to nan za a dinga gano ni, amma kan ya zo a duhu ne ba wanda yake gani na. Shine hasken Allah, nurul lahi. To saboda haka hujja wato mu'jiza ta an sami ingancin mu'jiza akan gaskiyarsa. Ta shi mai gaskiya ne. Waɗansu ma daga cikin masana suka ce ai kafin a zo ƙofar mu'jiza ma, a yadda Ubangiji ya tsara zatin annabi bai tsara shi akan cewa itin tiɓe sau ɗaya a duniya ba, a harshensa ba a rubuta ba. Yadda aka yi programming ɗinsa aka shata shi da Allah ya ce alalahul khalqu wal amru, an shata shi ran da Sayyida Amina ta kawo shi duniya. An tsara shi akan cewa shi gaskiya zai ta faɗa har ran da zai wafati. Kuma a hakan ya tabbata, ba a taɓa samun saɓani ba. To,
وأجمعت الأمة فيما كان طريقه البلاغ أنه معصوم فيه.
Cewa kuma al'umma gabaki ɗaya tun daga na gabas har na yamma har na kudu har na arewa sun ijma'i akan cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ma'asumi ne a cikin abin da yake na maganarsa na ɓangaren aiki, abin da magana ce ta ɓangaren isar da saƙon Allah. To wani abu ne wanda shi kuma manzan Allah ba isar da saƙon Allah ba ne? Shi ne abin tambayar. In ya shiga kasuwa ya ɗaga abu yana cewa wannan abun nawa ne, yadda i wannan cinikin zuwa sanda i karɓa ya tafi saƙon Allah yake isarwa. Idan ya zo zai zauna zai ci abinci, idan ya fara cin abincin daga siffar yadda ike ci har sanda i gama cin abincin, idan ka saba masa yadda ike ci ɗin nan kai halaka za ka yi.
Duk abin da shugaba yi isar da saƙon Allah ne. Duk abin da shugaba ya aikata lamarin Allah ne. Ƙwarai, kana zaton haka ne, ashe ba haka ba ne. Ko kuma ka faɗi magana galaɗi cewa faɗa kurin ka yi ko kai daidai ne ko ba daidai ba ne, ya zama ba daidan ba ne. To duk hudun nan ya ce sayyidul wujudi masumi ne akan ya faɗi abin da ba haka yake ba. Ya faɗi abu daga Allah da nufinsa ya zama kuma can asali abin ashe ba haka yake ba, to bai taɓa yi ba. Ya faɗi abu ya san ba daidai ba ne kuma i faɗa, bai taɓa yi ba. Ya faɗi abu yana zaton haka ne ashe ba haka ba ne, bai taɓa yi ba. Ballantana ya faɗi abu ko shi bai san daidai ba ne ko daidai, kawai ya faɗa in ya canka daidan ko shi ma masumi ne kan wannan. To ba na biyar kuma bayan wannan. To wannan fa jama'a, wannan fa idan ana duban wasu al'amura kaman bawo ne fa wannan akan abin da ya shafi zatin annabi. Akwai abin da yake lubbi, akwai abin da yake asali wanda sai ka kiyaye wa manzon Allah wannan. Nan maganarsa ce, kuma idan ko kaka ka samu kokonto a cikin wannan, to ku shirya da Allah. To.
أما تعمد الخلف في ذلك فمنتف.
Amma shugaba ya faɗi saɓani yana sane ya faɗi abin da ba haka ba ne, to wannan abun korewa ne ga zatin annabi. Babu shi.
بدليل المعجزة القائمة مقام قول الله صدق فيما قال.
Ta dalilin mu'ujiza wacce take tsayawa matsayin zancen Ubangiji wanda yake cewa wato manzan Allah ya yi gaskiya a cikin abin da ya faɗa. Kaman shi shugaba duk sanda ya faɗi magana a cikin a bayansa akwai tambarin da Allah yake bugawa ina cewa ya yi gaskiya fa, ya yi gaskiya abin da ya faɗa. Har ibar duniya tambarin nan bugawa yake yi cewa manzan Allah ya yi gaskiya, ya yi gaskiya.
اتفاقا.
Bisa ga ittifaki.
وبإتباع أهل الملة إجماعا.
Da kuma haɗuwar ma'abota addini gabaki ɗayansu ijma'an bisa ga ijma'i.
وأما وقوعه على جهة الغلط في ذلك.
Amma haka ya afku ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa abin da ba haka ba ta jihar galaɗi, ka faɗa kawai ya canke ka faɗa.
فبهذه السبيل.
To shi ma haka ne, wannan ya koru ga annabi, ya koru.
عند الأستاذ أبي إسحاق الإسفرايني.
Nan ga Ustaz Abu Ishaq al-Isfira'ini.
ومن قال بقوله.
Da irin malaman da suka tafi akan magana ta sa.
ومن جهة الإجماع فقط.
Da kuma jihan nan ta ijma'i kawai.
وورود الشرع بانتفاء ذلك.
Kaga kuma da zuwan shari'a da koruwar haka. Allah yana ce masa shine gaskiya, ka zo kana maganar kuma kaza kaza kaza, ai shi gaskiya ne, in ya yanke hukunci shikenan.
وإسمة النبي.
Da kuma isman nan ta annabi sallallahu alaihi wasallama.
لا من مقتضى المعجزة نفسها.
A ba ma sai an tafi kan da'irar wai mu'jiza ba, a yadda ike ma a zallar zatinsa. To shi haka yake, kuma haka abubuwa da yawa zaka ji ana faɗa. Haka liwa'ur rukun ya faɗa, shi suka ya ce wannan ƙasaita ta annabi da gwanintarsa a fagen iya yin yaƙi a duniya, ya ce ba sai an je kan mu'jiza ba. A yadda Allah ya shirya shi, Allah bai taɓa yin sadauki kamar sa ba. Ko da a ce bai ba shi mu'jiza ba, to manzan Allah ya fi kowa sadaukantaka a doron ƙasa. To kaman haka ne, ko ba a ba shi mu'jiza ba, to manzan Allah ba zai yi faɗi saɓani ba.
عند القاضي أبي بكر الباقلاني.
Nan ga alƙali Abubakarin Albaƙillani da waɗanda suka dace da shi kan wannan matafiya.
ومن وافقه. لاختلاف بينهم في مقتضى دليل المعجزة.
Saboda saɓani da yake tsakaninsu a cikin abin hukunta wannan na dalilin mu'ujiza.
لا نطول بذكره.
Wanda mu a nan ba za mu tsawaita magana akan wannan ɓangare ba.
فنخرج عن غرض الكتاب.
Idan muka tafi muna magana akan wannan sai mu fita ga barin ainihin bukatan mu ta yin littafin nan na Shafa. Mu zancen annabi ne a gaban mu. Yace muka tafi can wajen karatu ne na malamai, a yi kaza, an yi magana ta rabu gida biyu, an samu wane ya tafi akan kaza, wane ya dogara da hujja kaza, an rinjayi maganarsa, amma da wane da wane, ya ce wannan ba shi muka zo yi ba. Mu zancen kamilin zati muka zo yi a nan. Zancen da mai ganewa da mara ganewa duk in ya ji shi kowa zai gane. Zancen annabi sallallahu alaihi wasallam.
فلنعتمد على ما وقع عليه إجماع المسلمين.
Kawai alƙali ya ce mu dai a nan za mu dogara a bisa abin da ijma'in musulmi ya afku a kansa.
أنه لا يجوز عليه خلف في القول في إبلاغ الشريعة.
Cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama saɓani ƙwaya ɗaya tak ba zai halatta a gare shi ba a cikin wato isar da shari'an nan ta Ubangiji.
والإعلام بما أخبر به عن ربه.
Da kuma sanarwa da abin da ya ba da labari da shi ga Ubangijinsa.
وما أوحاه إليه من وحيه.
Da abin da Ubangiji ya wahayinsa zuwa ga manzan Allah.
لا على وجه العمد ولا على غير عمد.
Kuma shugaba ba zai yiwu faɗi saɓanin magana ba a bisa fuskar cewa ina sane saɓani ne i faɗa, har abada ba taɓa yin haka ba. Ko kuma ba a fuskar ma amdu ba. Duk koma a wace fuska ce shugaba daidai zai faɗa.
ولا في حالي الرضا والسخط.
Ba a halin yadda ba. In mutum kaga dukkan waɗannan halayenmu ne fa. Duk wani makaluki da yake duniya, billahi lazi yana cikin wannan tarkon, yana cikin wannan kejin. Kana cikin lafiya, kana zamanka, sai arziki ya zo maka. To in ba ya sa'a ba, in ka dinga wasu maganganu, sai ka faɗi saɓanin magana, saɓani ta fa yirga. Ko kuma a cikin gazab, fushi, sai wannan matsala sai ta afka ma duk wanda ka sani a duniya. Ina kan wannan. Wani ɗan uwa da shi da matarsa sun yi tashin hankali, an yi zage-zage, ya shirya ma sakinta zai yi. Saboda haka rai ya ɓaci, 'ya'yan suna ta kuka, ita ma tana ta kuka, shi ya fito sitirum ɗinsa ya zauna, ina ta huci. A daidai nan malam sai ya fito, sai aka yi masa waya, yanzu ga miliyan 50 an aiko masa da ita. Ya tashi yana riƙe da wayar, ya shiga yana ta musabiha da mutanen gidan, da matar tasa da 'ya'yan nasa da dukkaninsu. Ce wallahi ban san abin da ya faru ba ɗazu. Da Allah ku yi haƙuri. Ashe fushi ne yi min yawa da talauci ya min yawa. Da Allah ku yi haƙuri. Halin riza kenan wal ghadab. To duk makhlukin da ka sani a duniya, idan fushi ya jijjiga shi, sai yayi abin da sai dai ayi haƙuri a shiru kurum. Wani idan farin ciki ya yi majajjawa da shi, sai yayi abin da ba a tsammani zai yi. Banda sayyidul wujud. Malam tunda kaji yana innaka laminal mursalina ala siratin, wa taba cewa ala siratin mustaqim ba manzo Allah ba? Kai ne kan as-siratul mustaqim. Ta.
والصحة والمرض.
Da lafiya da ciwo. Ciwo ba lafiya, kai abubuwan da an gaya ma sai ka ce ba kai kai ba. Ko kwa lafiya ta yi ma yawa, sai ka yi abin da sai rashin lafiya ta zo, ashe da ƙuruciya na yi a cikin kaza kaza.
وفي حديث عبد الله بن عمرو.
To kajima ya zo a cikin hadisin nan na Abdullahi dan Amr.
قلت يا رسول الله.
Wataran inji Abdullahi ya ce sai na ce da shugaba, ya manzan Allah.
أكتب كل ما أسمع منك.
Tambaya zan ya Rasulallah, yanzu duk abin da na ji a bakinka na iya rubutawa?
قال نعم.
Ya ce ƙwarai ka rubuta, duk abin da ka ji na faɗa ka rubuta. Waye da wannan mukamin? Kai yanzu ka ce duk abin da aka ji ka faɗa a rubuta? Ka so ma? Wallahi duk duniya wanda yake da wannan mukamin, duk halitta sai annabi. Shi kadai ne yake da mukamin a tambaye shi in rubuta duk abin da na ji a gurinka, ice duk abin da ka ji a guna ka rubuta.
قلت في الرضا والغضب.
Ita ya Rasulallah, ko a halin da nake ganin ka a cikin yadda ko a cikin fushi, in ka faɗa na iya rubutawa?
قال نعم.
Yace in ka ganna a fushi ko a lafiya ka rubuta. Ko a fushi ko ba a fushi ba, in na faɗi magana rubuta ta.
فإني لا أقول في ذلك كله إلا حقا.
Domin nan ba abin da yake fitowa sai alhaƙu. Wannan shine shugabanmu. Wannan shine shugaban duniya da lahira gaba ɗaya. Wannan shine da kansa ya faɗi mukaminsa na wannan al'amari.
ولنزيد ما أشرنا إليه من دليل المعجزة عليه بيانا.
To kaga a nan me wannan matsayi ya kunsa? Akwai wani abu da ya kunsa da ba kamalar zatin manzon Allah ba? Me yasa wasu suke nema su kai masa tawaya? Me yasa dan adam musulmi yake so ya kai tawaya ga janibin annabi? Me yasa idan wani dalili na neman sauke matsayinsa waɗansu suke farin ciki da shi? Wannan shine shugaba fa. Kana ɗaukan iya nan gurin ne kurin, in an matsa gaba magana ta rushe? A haka irayu tun da izo duniya har koma ga Allah. To.
ولنزيد ما أشرنا إليه من دليل المعجزة عليه بيانا.
To za mu ƙara bayani a nan na abin da muka yi nuni zuwa gare shi na daga dalilin mu'ujiza, to za mu ƙaro bayani a nan.
فنقول إذا قامت المعجزة على صدقه
Sai mu ce, idan dai mu'ujiza ta tsaya tabbas akan cewa manzon Allah mai gaskiya ne,
وأنه لا يقول إلا حقا
cewa shugaba bai taɓa faɗa komai ba sai gaskiya,
ولا يبلغ عن الله إلا صدقا
duk abin da izo wa duniya da shi ya ce Allah ne ya faɗa, to wannan abin hakan Allah ya faɗa. Bai taɓa ƙara alif ba, bai taɓa rage alif ba. Shi yasa ya tambaya, ala hal ballagtu? Na isar? Kirarin fa da ake masa kenan fa an je Madina. Ce assalamu alayka ya rasulullah, qad ballagta risala. Saboda gaskiyarka, duk abin da Allah ya gaya ma ka isar. Wa addaital amana, amanar da aka dora maka baka bar duniya ba sai da ka sauke ta. Wa nasahatal umma, kai ka taimaki al'umma, kai ka taimaki kaunu gaba ɗaya. Wajahatta fillahi haqqa jihadi. Yanzu nan da nake faɗa muna nan mun haɗa baki da wani a bakin shan bakin yana gaya masa. Kullum sai an gaya mar haka. Amma a haka ɗan adam ana jawo shi ana zo ka ga matsayinsa yana a'a ni tawayan nake so in kalla, wanda kuma babu ita. Tawayar kanka za ta ƙare a kankin kanka kai da kake faɗa.
وأن المعجزة قائمة مقام قول الله له صدقت فيما تذكره وأني
Cewa ita mu'jiza tana tsayawa matsayin faɗin Ubangiji A cikin abin da manzon Allah yake faɗa, kamar Allah ina cewa kayi gaskiya ya Rasulallah, kayi gaskiya ya Rasulallah, kayi gaskiya ya Rasul. Duk abin da ya faɗa haka ne. In ya yanzu ba suna nan suna ta bibiyar abubuwan, in ya faɗi magana sai a zo a ta bibiyar ta. Kwanan nan ɗan uwa yake gaya mun, Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa a Qur'ani, wal mudallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata qurun. Duk wacce aka sake ta, to ta zauna ta yi ƙur'i uku ko tsarki uku ko jini uku, bisa saɓanin masana. To shine sai aka shiga wani conference, aka shiga wani bincike, aka ce to yanzu me yasa Qur'ani zai faɗa haka? Ai yanzu za a yi gyara a Qur'ani, a cire wannan magana, domin yau ɗin nan in mace tana da ciki, yau ta ɗau ciki, yau na'ura za ta nuna cewa akwai ciki a tare da ita. Me yasa Allah ya ce mai ciki idan an wato wacce aka sake ta ta yi wata uku? Aka ce saboda tsarkin mahaifa ne, kar ta ɗau ɗan wani gidan ta kai wani gidan. Aka ce to ai yanzu akwai injinan da a yau ɗin nan za a gano in tana da cikin ma in ba ta da shi. Da aka me ma'anar salasatu ƙuru'in ɗin nan? Ai malam da aka tasa bincike sai gashi cewa duk mace idan ruwan mani nan ya shiga cikin wato mahaifarta, baya fita ga baki ɗayansa sai bayan an yi wata uku, irin yadda Kamilu Zati ya faɗa a Ƙur'ani. Aka gane cewa tabbas in dai an sake ki, mijin nan ya taɓa mu'amala da ke, to ba yadda za a yi ya zama gaba ɗayan kayan zatinsa sun fita daga zatinki a matsayinki na mace sai bayan an yi kwana 90 ɗin nan, wanda sai wujud ya faɗa, Allah ya gaya masa Ƙur'ani. Haka ana ji ana gani aka haƙura, aka ce wannan ya faɗi gaskiya. To akan gaskiya yake, shi gaskiya ne, kar ka raba masa tawaya, ba tawaya a tare da shi, ba tawaya a tare da shi. To
وهو يقول رسول الله إليكم
yana cewa gashi yana cewa ni jakadan Allah ne zuwa gare ku,
لأبلغكم ما أرسلت به إليكم
dan in isan muku abin da aka aiko ni da shi zuwa gare ku,
وأبين لكم ما نزل عليكم
kuma in bayyana muku abin da Allah ya saukar zuwa gare ku.
وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
Kaji fa Allah ne ya faɗa masa haka. Wannan jamu ba? Shau ya ce, ka taɓa karanta wannan jamu ko baka taɓa karanta ba? To in ka karanta ta a da can a cikin baka sani ba, to yanzu kai zikiri, kai la ilaha illallah da yawa, kai salati da yawa. Idan hasken nan ya mamaye zuciyarka, da kowanne jamu ka karanta. Wan najmu idza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa zu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi ma auha. Allah yana cewa ma kazabal fuadu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratul muntaha. Wa ina dan adam yake da kafa nan? Kai kana tsammanin kurun wannan bakaken ne za su lamunce ma saduwa da sirrin da yake cikin wannan jami'i za hawa? Ba haka ba ne. Idan ka san wani abu, to ka sani a gaban abin da ka sani akwai biliyoyin ilimin da baka sani ba. Akwai abin da har ka mutu ko kullun karatu kake sai ka karanta littattafan duniya, akwai abin da billahi lazi sun fi miliyan 1000 wanda har ka mutu zuciyarka ma ba za ta tsarsa da su ba. Saboda haka mutane a rusuna a gaban annabi ƙwarai, a rusuna, a yi haƙuri, ka nemi rangwame daga Allah ya laɗafa maka, Idan ya gina ma katanga ba ka jin shugaba a tare da kai, ka roƙi Allah ya cire ma katangar nan. Mun je Madina kwanan nan, waɗansu sun zo sun gaya mu akwai wanda suka tafi da shi Madina, sai ya zamanto tun da suka shiga Madina, billahi allazi la ilaha illa huwa, bai je rauda ya gaida manzon Allah ba. Kuma shi ɗayan ya lura da abin da aka faɗa na annabi bakin ciki yake yi shi wannan. Wallahi sai da ya tambaye shi ya ce, bawan Allah, wai manzon Allah me ya maka? Me shugaba ya maka? A taƙaice dai suka dinga masa magana, suka dinga masa magana, har a ciki suka ɗauke shi suka ce ka zo mu je rauda mai ziyara. Da ya je sau ɗayan nan, ya dawo ya ce to alhamdulillah, kuma kun ga na ji sauƙi a rai, kun ga na ji wani afuwa kuma a rai. Wallahi tallahi mutane ba su san abin da suke yi ba, san abin da ba su san ina aka sa gaba ba. Amma dai Allah ya yanke hanzari, ya yanke ma hanzari. Ba ka da abin da za ka gaya wa Allah ya ƙyale ka. Kula da alfarma annabi, kula da alfarma shugaba. Kwarai, ba kai ba wancan na tsallaken ba, mu kanmu nan wallahi tallahi mu yi taka tsantsan, mu san abin da muke yi, san me muke yi, mu sake nutsuwa, mu kalli waɗanda suka kama hannunmu zuwa lamarin annabi, mu ga irin rayuwarsu, mu ƙara ƙoƙarin bin gurabensu, ko ma samu al'amuranmu su daidaita. Mu ƙarasa.
وقد جاءكم الرسول بالحق من ربكم.
Gashi Ubangiji yana faɗa, kad ja'akum ar-rasulu bil haqqi min rabbikum. Eh, ga shugaba nan, wannan kasaitaccen annabi ya zo muku ba da komai ba da gaskiya, kuma Allah ya ce ni ne a hannuna ya karɓi gaskiyan nan.
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا.
Aya tana cewa duk abin da annabi ya zo muku da shi ku karɓa, wanda ya hane ku da shi ku bari.
فلا يصح أن يوجد منه في هذا الباب خبر.
Nan babi manzon Allah ya ba da labari, abu sawun labari kuma a gaba haka labarin yake ba.
على أي وجه كان.
Kowace irin fuska ce, sai dai idan ba shi ne ya faɗa ba. Nan ku an jibga zantuka suna nan kaya-kaya wanda shi bai faɗi haka ba. Ba ma tsarin yanzu nan ga fasali nan da ya gashi kowa yana kallonsa. Wa qad tawajjahat huna li ba'd da'inina su'alatun. Nan fa zantuka ne waɗanda kurin aka yanke su aka ce annabi ne ya faɗa. Za a yi wa alƙali Iyad zai ta rushe waɗannan maganganun har sai mun ji ma ba daɗi ma maganganun nan gaba. To wannan kuma sha'ani ne dan Allah izartar da abin da ya ga dama. An ɗauki zantuka iri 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 an dangana an ce annabi ne ya faɗa. To kuma bai faɗa ba. Kuma abin ya yi karo da matsayinsa. Shi ko matsayi ne ba tawaya ba ne. Shi ko girma ne ba ƙasƙanci ba ne. To ta ya za wani abu zai zo a karɓe shi a haka kuma a ce dole haka za a tafi? Ba za a sai a wurgar da shi. Sai a wurgar da shi. Duk abin da kake da kokwanto a zuciyarka, wai ka karanta ga yadda abu yake, to ka bi malamai su gaya maka mana. Ka bi malamai za a gaya maka, ba wai karatun hadisi kake takama da shi ba. Duk wani abu da kake da kwankwashi a kansa, billahi lazi an ba da labari a kansa, an yi bayanansa, an gaya ma kaifiyar yadda al'amura suke, an gaya ma yadda madauka al'amura suke. Sai ka ce a'a, ni ba zan ɗauki wannan ba, ni akwai abin da raina yake so ki zan ɗauka. To ɗauki abin da ran naka yake so.
ولو جوزنا عليه الغلط والسهو لما تميز لنا من غيره ولا اختلط الحق بالباطل.
To idan da za a ce mun halatta wato galadi ko rafkanwa, ko ma'ana ya faɗa abu ko ba a ganansa ko daidai ne ko ba daidai ba ne, shi dai ya faɗa, galadi kenan, ko rafkanwa, ya yi abu yana zaton daidai ne kuma ba daidai ba ne. To ya ce inda zai yiwu a ce haka zai yiwu a ga annabi ya galadi ko rafkanwa, lama ta mai ya zalana min gairi, da sai ya zama mutum ne irin kowa. To alƙali ku ya ce shi ba irin kowa ba ne, ba Alƙali Iyad ba da kansa Kamilu Zati ya ce ni akwai irina a cikinku? Inni lastu ka hay'atukum, ni ai ba irin ku ba ne, mu ni ba irin ku ba ne. To billahi lazi kar ka yadda ka ce irin ku ne, ba irin mu ba ne ƙwarai.
ولا اختلط الحق بالباطل.
Kuma da ƙarya ta cuɗanya da gaskiya, inda zai yi faɗi magana wacce ba haka ba.
فالمعجزة مشتملة على تصديقه جملة واحدة من غير خصوص.
Kaga mu'jiza ta tattara a bisa gaskiyar manzon Allah, a bisa gazgata shi jumlatan wahidatan, jumla ɗaya, ba tare kuma da keɓance komai ba. Ko ina shugaba gaskiya ne.
فتنزيه النبي صلى الله عليه وسلم عن ذلك كله واجب برهانا وإجماعا كما قاله أبو إسحاق.
Tsarkake manzan Allah sallallahu alaihi wasallama gabarin waɗannan abubuwa cewa i faɗi abu kuma a gaba haka ba ne, to tsarkake manzan Allah ga wannan gabaki ɗaya wajibi ne, wajibi ne sai an yi haka. A tsarkake shugaba a magana. To a magana kurin ka dangana masa, kana nema ka dangana masa tawaya a cikin asalin bayyanarsa. To ya kuma waɗannan ma ba ma a buƙata a gaya masu kenan. Burhanan wa ijma'an, ta kan hujja da kuma ijma'i, kamar yadda Abu Ishaq al-Isfira'ini ya faɗa. Allah ya inganta imanin, Allah ya mana liɗifi, Allah ya tseratar da mu, Allah ka kiyaye mu, Allah ka yi mana afuwa, Allah ka yi mana afuwa, Allah ka rangwanta mana, Allah ka sa mana daga cikin masu yawan hidima ga annabi.
Zan shigo wani daga Maiduguri. Ya kira ya ce kaga media, kaga wani a media lasbi yana magana kan wani dabba, na ce ba na bi ba na bi.
Gaskiya ne.
A dan ya latti latti zan bari.
Gaskiya ne. To saboda haka shine kusan duka abin da ake ta faɗa yanzu, cewa ga 'yan uwa irin abubuwan da ake faɗa kamar yadda muka yi faɗa yanzu, cewa kar ka ji wani abu yanzu wannan social media ɗin nan a kiyaye lalle lalle, a yi taka tsantsan. Rai kaman tangaren yake, idan ya faɗi ya fashe, billahi lazi ba a canja wani. Akwai da yawa waɗanda ruhinsu yanzu ya kwankwatsu a ƙasa, gilas ɗin ruhinsu ya faɗi. Idan na wayarka ne ya fashe za a je a canja ma, ka biya kuɗi. Wannan ba a canja ma, a kwankwatsan za ka je da shi gaban Allah. Wallahi ba a ji yanzu. Baba yake faɗa min cewa wani ya tambaye shi, ka ji abin da mutane suke faɗa? Ya ce ba na ji, ba a ji ai. To me za ka je ka gaya wa Allah? Ka san sukan da za ta yi a zuciyarka wannan magana, wanda duk inda ka motsa tana nan ta kwanta a cikin zuciyarka an samu haka. To ba a ji. Lalle lalle abin da ka ji kuma mutane suna taɓa faɗa, to ka gaya musu gaskiya, faɗi gaskiya, kiyaye alfarma annabi. Lokaci ne da yanzu za mu shagalta da yawan salati ga annabi.
Mu shagalta da yawan halarto da jin girman annabi a zuciyarmu. Lokaci ne da dare yayi mu tashi mu sallah, mu ɗau carbi, mu ta salati ga annabi, mu ta salati ga shugaba alayhi salatu wassalam. Nan lamari yake, a nan lamarin Allah yake. Saboda haka Allah ya taimake mu, Allah ya mana ludufi, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa kada santsi na bala'in shedan ya ɗebi ƙafafuwanmu. Barka sayyidina Rasulullahi. Allah ya ƙara masa tsira da aminci, Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Mu karanta Fatiha hadiya gare shi.